Baba, wai lafiya ne na ga ka dafe kai haka?
Wallahi kai ne gaba ɗaya ana ta min kira. Ina wannan ɗan rawa na Amerika.
A wane ma?
Cisco.
Ta zaga.
Wa, wa, wa. Wallahi shi ne da yake saboda wa kira da ko'ina. Baby na, baby.
Me? Kai fa matsalar ka kenan, daga ka sha kaɗan shi kenan ka fara ma mutane hauka, kana wani surutai. Haba, to tun da ka san kwakwalwarka ba kyau, ka haƙura mana, kwakwalwarka ƙarama ce, ka haƙura da harka.
Ina! Ai yanzu aka fara tafiya ɗoɗar. Mu bai aka yi da maza a jikin ya ce bai aka yi da maza.
Exactly.
Kwana biyu da a ɗan tsakanin muna yawan samun matsala da ni da matata.
To na ruwana don kuna samun matsala da matarka, ya muka yi da kai? Mun yi da kai cewa yau a gidana za ka kwana, don haka wallahi baka isa ba sai mun tafi, ba ruwana in gaya maka.
Ke, kin ga dakata. Ai sulhu.
Shi.
Kai abokina, kwana nawa kake so ta baka?
Look, I swear, I swear, how many times?
Five.
Two.
Oh, two, two.
Two.
Ah, two.
Kwana 3 ne. 3 days, just only 3 days. Gobe.
Wallahi kaki yadda, Allah ya kawai yake miki, kawai ku tafi.
Daidai kenan.
Wallahi kake yadda ƙawata, yaudarar ki kawai yake son yi.
Dala ku shi. Wani faso ba da kuke gani ba ni ya sa kai. Kuma a yau idan na ce na riga na yi resign. It's okay.
Haka za ka ce? Duk duniyan nan za su taru kai barin maka kankat, baka isa ba wallahi sai mun tafi.
Look, baby. Look, you understand me. Me, I no go open my eyes. Listen to you. Come. Come, let me tell you something.
Ba wani abin da za ka gaya. Ba wani abin da za ka gaya mu. Dalla.
Ke kake da burbura ki ne.
Bariki alalan gero, in baka iya ba ta kwaba ma. Kana gani na ɗin nan, ka kalli zubi na mana. Na yi kalan in iskan sauran matan da kake bibiya.
Wannan Abu ne na cikin gida.
Ba a marai.
Abu ne na cikin gida.
Ka ci sa'a.
Haba Sani, haba don girman Allah, wannan wace irin rayuwa ce? Wai kai yaushe za ka girma ka san cewa kai mutum ne? Tun da aka yi auren nan kullum sai ka riƙa dawa sai ƙarfe 2n dare kake dawa a buge.
Listen to me. Ya za ki iya kare ido na kira wani abu wannan muga kalama ba na ba gaba miki roƙa cikin gidan nan cewa idan na shigo ba ki ba ni ba ki na shiga wurana.
Ai wallahi in dai akan faɗa maka gaskiya ne sai dai ka kashe ni, amma ba zan daina ba wallahi.
A haka kika ce ko?
Haba.
Yau da ne kika faɗa haka, ranar da girman ku ai. Ranar da girman ana wallahi wallahi.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Aisha.
Sannu Sani. Sani. Sani.
Now.
Yanzu haka zaka bani kuɗi? Ashe giya kake dindima a cikin ka. Ka zo ka samu ƴar mutane ka dinga dukanta. Ne maka rana kai min dare.
Amma dai ka ba mu mamaki ka kuma cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da kai.
Wallahi abba tun da aka yi auren nan sai ƙarfe 2 dare yake dawowa ya sha giya ya ta duka na.
Dan ba ki gaya mana ba. Ba ki faɗa mana.
Sai ki ja bakin ki ki shiru.
Ko na faɗa ganin za ku yi kamar dan ba na son shi ne shi yasa kawai yanzu gashi Allah ya nuna mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi rai ba giya ya sha ba. Ursa ce ce idan ta tashi. To dai wala ne ba mata magani ba sai ta drop. Shi kaɗai ne kawai da zuwa abu da yake sha.
Lalle ka shekara a cikin rashin mutunci.
Yi min abu.
Zai zuba maka kamar
Karar banza ya min abin da gani. Kai kai ba dogon magana shi ba. Yau Wannan matarka ta sake ka ji ko? To ba matarka ba ne, sai ka sake ta gaba ɗaya.
A da ba yau ba magana aure tsakaninka da ita, kawai ka sake ta.
Kur.
Dan Allah, dan Allah, baba ka haƙuri, dan girman ku ai ka haƙuri ba. Wallahi ina son Aisha.
Ma dai ka cuce mu, ka cuce mu, ka cuce mu, ki haƙuri.
Sake ta.
To shi ke Aisha, ki yi ya saki ki saki ɗaya.
Kakka mai da mun da wa saki ɗaya wa kana niyyar ta dawo? Kana niyyar ta dawo? Ba za ta dawo ba. Sake ta sosai.
Aisha, za su ki saki ɗaya da rabi.
Wato, eh, saki ɗaya da rabi, rabi da ba ni waya buga ba.
Ka ji kuma wani
Ka haƙuri da ya saki ki saki biyu.
Wallahi sai ka sake ta saki uku.
Baba Ina son Aisha.
Wanda zai amfane ka. Akwai magana guda ɗaya. Ka faɗi ka sake ta saki uku, kana gamawa akwai magana da zan gaya maka, wallahi duniya da lahira za ka ji daɗin magana. Rayuwarka za ta yi kyau.
Ina iya iya rayu Aisha. Ya saki ki saki uku.
Shi kenan. Ya sake ta saki uku.
Shi kenan.
Abin da ke son gama wasa ne. Ka samu ka je ka daina shan giya. Kana ji da kyau? Idan ka daina shan giya, ka tsaye da sallah da duk wasu abubuwa na walwalan duniya sai kai. Insha Allah za ka gama duniya lahiya.
Amma dai Alhaji.
Amma ka tattara ka fita ka bar gidan nan.
Baba.
Ba wannan bai shiga ba.
Na riƙe
Kai ta kayan ka kasa a leda ka fita. Ai ba gidanka ba ne.
Ai da ma Alhaji kai ne ka ce yaron nan makaranci ne, ashe rufar mu aka yi.
Asha, aka gaya mu. An ce makaranci ne da.
Wallahi hafizi ne. Allah hafizi ne baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin kuma naka ya kai mutuka. Hafizi ne kai amma ba na Alkur'ani ba. Kurun. Kin saba za a yi yanzu? Da ta zai yi tattarin tabbacin shi. Ya fita ya bar gidan nan tukun kulle. Ita ma zai ba zan bata nan gidan tukun yanzu.
Shi ne dai abin da ya dace da shi.
Eh, zai faɗaɗo abun to bugagge?
Hukuncin da ya dace da shi ke.
Eh, bugagge? Je ka tattara kanka.
Allah ya shirye ka.
Eh.
Za ka yi? Ya jikin nata?
Hai, Alhaji. Yarinyar nan jikin fa ya matsa. Gaskiya ko dai asibiti za a koma da ita.
To idan an ji asibiti don Allah a yi mata test ɗin kawai.
A tabbatar da abin da yake damunta ba?
Me yake damunta?
Shi ne.
Na dai tabbatar bai wuce wannan doke-doken na da rashin kwantar mata da hankali.
Gaskiya ne. Kai,
Hai, yaran na ya cuce ni.
Wannan al'amari bai yi ba. Wato Alhaji kakka tona kaga ita kanta yarinya jin kunya ganin wato mai ido huɗu da ita ba na so saboda kunyar ta nake ji. Haka muka tsaya tsayuwar daka muka ce sai zaɓin mu yarinyar nan ta biyayya. Ta yadda da zaɓin namu ta haƙura, ka duba kaga halin da muka jefa ta a ciki.
Allah wajen zaɓin mu.
Zaɓi.
Zaɓin bai tsina kawai ba.
Gaskiya zaɓi bai yi ba.
Ba abin da ya wai na bi dangantakan wai abokina kuma shi ga yadda iyayensa masu.
Ga yadda al'amari ya kasance, Allah ka yafe mana.
Ita ma yadda ta yafe.
Gaskiya ne.
A'a. Tunda an cuce ta. Yanzu dai abin da za a yi a matsa a koma da ita asibitin.
Haka aka so ba. Abin da za a yi kenan.
A duba duk wani abubuwa a rubuto shi a kawo a yi test ɗin da kawai ne wani tsantsana a biya. Ta samu lafiya.
Ka san wani abu? Daga son zuciya dama sai nadama. Yanzu iyayen yaron nan Kabir, wato mahaifiyarsa, irin abin da na je ne mata yanzu baka ga yadda nake jin kunyar in haɗa ido da wannan matar ba.
Eh.
Shi kansa yaron ban san da wani ido zan kalle shi ba.
Ba ku haɗa da ginin ba ne da ta shigo? Ke ke fita?
To, ai da nauyi.
Ka ka ka.
Ai da nauyi Alhaji.
An yaro ne kai da bana ga ina hango shi haka zai daga gilan sama. In ka ban gan shi ba ina hangen gaba ina hangen can.
Ai dole sai an haɗu. Mai ƙaunar naka? Bari in je in taso ta. Mu tafi.
To je ki eh ke abin nan.
Eh.
Amma dan Allah ki sa ta ci abinci. Ki zare mata ido ko bulala ki riƙe ki ce gaban za ki riƙe ta. Allah sauwaƙe.
Taɓija. Gaskiya ne Aisha. Kin ga yanzu babu wanda zai aure ki sai mai irin cutar ki. Kuma kin ga da baki da wannan cutar, da ni zan aure ki Aisha.
Na sani. Shi yasa na faɗa maka na yi aure na farko kuma na yi na ƙarshe.
A'a. Ki daina faɗin wannan maganar. Kin daina farko amma biki na ƙarshe ba.
Zan je gida. Bayan kwana 2 zaki ji ni insha Allah.
Shikenan, ka da gida, na gode, Allah ya bar zumunci.
Yawwa. Hajiya, dama wata alfarma nake nema a wurinki.
Alfarma kamar ta me?
Wallahi Aisha nake son fara Hajiya.
Aisha, Aisha, Aisha ne yau.
Eh, Aisha ɗin tawa ta gidan Alhaji Manu.
Au. To yanzu kai in banda abinka, kana saurayi tsalele da kai, sannan ka je ka ɗauko bazawara? To ba wa wannan. Cin mutunci da suka maka, nan ba uwar ta zo take ta mun haddi a cikin gidan nan.
To shi ke da nake tun da ba kya so na haƙura. Ba komai. Amma maganar bazawara shi kanshi ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai da bazawara ya fara Hajiya. Saboda haka kin ga idan na yi hakan ba laifi ne ba. Ba tun da ba kya so shi kenan ta haƙura.
To ai shi ke tun da ka ci haka. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri.
To amin. Dama addu'a nake buƙata kuma tun da na samu alhamdulillah.
Allah ya tabbatar da abin da ya fi alheri.
Amin. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na gode, na gode.
Shi so na gaskiya baya duba lafiya, akan ki zan yi juriya.
Kabiru.
Domin mu zauna lafiya.
Wai kai tunanin me kake har na shigo na zauna a gurin nan baka ma san na shigo ba? Ya kai? Kabiru, ya ne?
Wallahi abin da aka yi ma Aisha ne a kaina shi ne yake damuna sosai.
Wai kai ne ke damun ka? Yarinyar da aka raba ka da ita har yanzu tunanin ta kake? Ka fita daga harkar ta ma.
Ka san yadda so yake. Ba zan iya fitar da Aisha a cikin zuciyata ba. Saboda irin rayuwar da muka yi da Aisha.
Ka kalli sama ka yi shiru baka ce komai ba.
Ai wannan abin dole in saka shi a raina saboda 'yan gidanku ba sa sona. Sani ba za a bani ke ko ba za a bani ke ba. Ubangiji Allah za a wani abin da ya alheri, amma kin san dole in sa abin a raina ko?
Haka ne to, amma kai ka san komai na Allah ne.
Haka ne. Amma dai in gidanku ai sai a hankali. Ni ba so na suke ba.
Komai zai wuce haka ne.
To, Ubangiji Allah ya sa. Allah ya sa ya wuce. Ina wuni?
Kwarai abin da ka faɗa haka ne. Ba ma son ka, ba ma ƙaunar ka, kuma nacin ka shi zai ja ma duk abin da ya biyo baya. Mara zuciya wanda ya yada zuciya kare ya ɗauke. Wuce mu je ke kuma. Za ki wuce ba? Na ce miki ki wuce mu je.
Na yarda na amince, na yarda na amince ki zamo tawa. Ni ne mai sa ki farin ciki ki darawa. Shi so na gaskiya bai canjawa. Shi so na zahiri baya gogewa.
Assalamu alaikum. Hajiya.
Kabir.
Lafiya ne?
To, lafiya ba lafiya ba. Dama nan jira nake ka shigo. Abin da nake so da kai, ka fita daga hanyar Aisha.
Hajiya, lafiya?
Wallahi yanzu nan mahaifiyarta ta zo gidan nan, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta nan ta kare mun tas ta ce in ba ka fita daga hanyar su ba, da abin da suka yi maka ka siya da kuɗinka za su haɗa ka da hukuma, za su daure ka. To ka fita daga hanyar wannan yarinya tun wuri, ka ji na gaya maka.
To shikenan, ba matsala hajiya. Tun har kin nuna ba so, insha Allah mu wani haƙuri da ita. Na barta. Dama kuma ni na yanke shawara ko gobe ko jibi ko kuma dai cikin satin nan insha Allah ina son koma can inda nake ci ramiya.
Ba dai Lagos ɗin za ka koma ba?
Can da can mai tunda ai can nake neman kuɗin na hajiya.
Oh, saboda an ce ka fita daga hanyar Aisha bacin ranta ne za har ka shirya ka tafi Lagos?
A'a, Allah ko kaɗan ba shi ba ne ba. Dama dai tuntun dama na fara yanke shawarar cewa kawai gara in koma can in ci gaba da harkokina.
To, Ubangiji Allah ya yarda, Allah ya kai mu. Allah ya albarka kuma Allah ya sa a samu abin da za a ji nema. Allah kuma ya ba da sa'a.
Na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince, na yarda ni na amince.
Amma ya Kabir, ina son daɗa baka haƙuri akan abin da ya faru tsakaninka da Anty Aisha.
Ba komai. Da abubuwan da suka faru sun riga sun wuce a raina wallahi. Dama ni gobe Allah ya kai zan tafi Lagos.
Lagos? Ba dai saboda abin da ya faru tsakaninka da Anty Aisha kake so ka bar garin nan.
A'a, dama ni akwai tafiyar wallahi. Ba saboda abin da ya faru ba ne. Ina zaki ji ne kina ta sauri haka?
Wallahi zan je an so ɗinki na, ka san saura 'yan kwanaki bikin Anty Aisha.
A bikin ya zo haka?
Wallahi.
Wallahi ni kika ba ma sani ba. To amma ba komai. Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin amin. Kai ma Allah ya kai ka lafiya da.
Amin.
Na yarda na amince, na yarda na amince ki zamo tawa. Ni ne mai sa ki farin ciki ki darawa. Shi so na gaskiya bai canjawa. Shi so na zahiri baya gogewa. Ba zan bar ta ba, haka ba za ya sa na bar ta ba. Ba zan canja miki ba. Na aminta kin aminta ba za mu rabe ba.
To ka ji abubuwan da suka faru wanda kai da duk baka san su ba.
Ta ita. Amma Kabiru kai ƙoƙari. Ai har in ni ne wallahi bai kama da ita ma ba zan so in ganta a hanya ba. Balantana ma tsayin ƙara shiga sabganta.
A'a, Habu kai kenan. Amma ni babu abin da zai iya raba da Aisha. Saboda irin san da nake mata.
Gaskiya ne. Lalle so yayi suka a nan. Kaga ni Kabiru ba da tafiya wani. Ai ba.
Gaskiya Aisha, tunda na bar gidanku, maganar da ke gaya mun ta tsaya min a raina. Gaskiya ba a miki adalci ba.
Kabir, kawai ka manta da wannan abin, ya riga ya faru, bayan da za mu yi.
Ba komai. Haka Allah ya kaddara. Kuma wallahi wannan lura ita kaɗai ce za ta hana in aure ki, Aisha.
Dama Abba na ya ce duk lokacin da muka sake haɗuwa da kai yana son ganin ka. Domin yana so ya baka haƙuri akan abin da ya faru a baya.
A aini ai komai ya wuce Aisha ne. Wallahi babu komai a raina. Ba komai, komai ya wuce.
Za mu iya zuwa yanzu.
To, amma duk da hakan ba komai, za mu iya zuwa. Mu je.
Ah, Kabiru.
Na'am Abba.
Wannan zuwa naka kamata yi mu mu tashi mu same ka har gida. Mu same ka saboda ba don komai ba. Abubuwan da muka yi maka ne na cin mutunci da duk wani abu na wulakanci da irin tunanin da aka yi. Mun yi kuskure. Ko in ci da kai ni nan na fi kowa kuskure. Saboda ina tunanin a samu wai ƙwarya tafi ƙwarya. Ashe ba haka abin yake ba. Da mai shi da mara shi gaba ɗaya duk ɗaya ne a wurin Allah.
Gaskiya ne.
To mun yi wannan abubuwan ba kyau. Magana zaki ai ɗanki ne, ki gaya mashi mana kawai ki roƙe shi gafara.
Kabir, muna roƙon afuwarka. Ka yi haƙuri da abin da ya faru, ka yafe mana.
To, har ga Allah ni tunda abin da ya faru ni ban riƙe shi a raina ba, kuma ban riƙe ku a raina ba. Asali ma babu komai a raina ne yanzu.
Allah sarki, Allah ya ma albarka.
Kuma amin, na yafe muku har ga Allah.
Alhamdulillah, to shikenan. To shikenan.
Sannan Aisha ta gaya min duk abubuwan da suka faru da ita. Duk matsalar da ta shiga ciki ta gaya min.
Gama komai da komai. Komai da komai ta gama.
Ta gaya min. Kuma na yanke shawara ni zan aure ta a haka.
Kabiru.
Na'am.
Na kwana ina ta tunanin wannan abu. Idan ba dan Allah ya sa mun gani da idan ba kuma namun aka yi wa haka da shauransu, ba wanda hankali zai yarda da shi. Ko kwakwan faɗa. Ɗaya kenan. Na biyu, duk wani ƴan uwanka da suka sani da ka san su da irin san da suke maka ko rashin so, ba wanda zai yadda sai ya zuga ka ya ce kar ka je ka kai kanka ga hallaka. Saboda haka ba abin da zan ce maka sai ce Allah Ubangiji ya sa a gama lahiya, kuma duk wasu rashin lahiya da sauransu Ubangiji Allah ya kaɗe.
Ba komai baba. Ni na yi ne saboda soyayya.
Haka ne.
Saboda ina son Aisha. Kuma raina ma zan iya sadaukarwa in dai akan Aisha ne.
Oh, to wannan me aka yi? A wannan ne ka ɗauka ka ba da. Duk wanda ke da irin lalura irin wannan ma ce ya gani ku mutu tare? Eh? A fa wannan magana. Ka dai ko? A fa wannan magana. Eh. Madalla, za ka koma yanzu?
Eh.
To akwai tarkacenta yana nan a cikin gidan nan. Bari in kira wannan yare Saudi ta ɗauka ta miƙa maka sai ka kai mata.
To bari zan jira da
Eh, sai yau za a miƙo maka shi. Ina
Wai me haka ne? Eh? Tun da kika zo cikin gidan nan kullum da hijabi, kullum da mayafi. Ya ne? Ko tsoro na ke ji?
To ba ka so ne?
Ah, ina so wallahi. Wata kin sa abin da ke ɗaure min kai ne ni? Wallahi har yanzu tunani nake wai shin mafarki nake yi ko da gaske ne?
Ba mafarki kake yi ba yana.
Ko? Gaskiya ne. Lalle an ce dama rabon kwaɗo baya hawa sama, kuma rabon mutum baya wuce shi.
Wannan gaskiya ne. Shi yasa ne ga cewa babu abin da ya dace da mu illa mu dinga yin sallolin nafilfili cikin dare. Muna yin azumi, muna gode wa Ubangiji da ya nuna mana wannan rana da muka daɗe muna mafarkinta.
Aisha, ko mutuwa zaki sai dai in bi ki mu mutu tare. Ba zan taɓa bari ki mutu ki bani ni kaɗai ba, sai dai mu mutu tare. Saboda irin san da nake miki.
Gaskiya ne Kabir. Don haka ne wani tunani na cewa babu abin da ya dace da mu illa mu yi azumi, mu dinga salloli, muna gode wa Ubangiji da ya tabbatar mana da wannan rana.
Wannan kuma gaskiya ne. To Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya. Allah ya kaɗe mana hau.
Kaɗe mana tsotsai ya raba mu da sharrin mutum da na aljan baki ɗaya.
In dai gaskiya babu inda za ka je. To wai ma ina za ka je?
Zan je in sami waɗanda suka taya mu hidimar biki in yi musu bangajiya. Kin gani?
Kuma shi ne sai ka zauna ka ringa kwalliya ka ringa kwalliya ka sa jallabiya mana ka je ka dawo.
Wanda abinki ai gara ga ɗan mijin naki fes fes ko ba haka ba? Yaushe zan sa jallabiya in fita?
Ka ga kyan da kai kuwa, ni dai tsoro nake ji kar ka je ka fita yan mata su ta kallon ka har wata ta ce tana son ka daga nan to ka ƙwace ne.
Kai kai kai. Kin ga zuciya ki ne ga miki wannan maganar, babu wannan zancen. Ni Kabir da Aisha mutuka raba takalmin kaza. Babu abin da zai rawa da ke. Kin gani?
To shikenan na yarda, amma in ka fita yaushe za ka dawo?
Eh, zan yi kamar minti 30 dai.
Ni dai wallahi minti 30 ya yawa.
To, minti 15 fa yayi?
To, amma sai ka tsaya na gama ganin ka ko?
To, na tsaya. Idan kika ce in kika gama kallon nawa sai in tafi, amma fa kar ki je ki gano muni ba in kina kallo na.
Ai babu muni. In gama kallon ka daga nan in za mu kai gobe kamar yanzu ba zan gaji da ganin ka ba, gwara ma kai sauri kawai ka zo ka.
To shikenan, tafi kenan. Bye bye, sai na dawo.
Ni ne mai sa ki farin ciki ki darawa. Shi so na gaskiya bai canjawa.
Yarinya, na ne ki daga ina?
Ya taro, Allah ya bada zaman lafiya.
Amin ya rabbi, amin.
Wato Hajiya, na san ba za ki gane ni ba, kuma ba ki san ni ba.
To.
Labari na samu cewa ɗanki Kabir shi ya auri Aisha.
Gaskiya ne wannan.
Ko kin san cewa auren da aka yi, an yi aure ne tsakanin mai lafiya da mara lafiya?
Ba ta yarinya, ban fahimce ki ba. Shin waye bai da lafiyan a ciki? Kabir din ne bai da lafiya ko kuwa Aisha ce ba lafiya? Yanzu aka gaya miki?
Kusan zan ce Aisha ce. Domin kuwa ni ɗin nan da kike gani, budurwan tsohon mijinta ne.
To.
Ni 'yar bariki ce, kuma mun yi rayuwa ta bariki da shi. Yana ɗauke da ƙwayoyin cutar ƙanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙanjamau?
Tabbas. Shi ya sa na ce bari zo in fayyace miki tun kamun ɗanki ya shiga halin mutuwa da rayuwa.
Anti?
Ya.
Ya na ganki yau cikin fara'a da jin daɗi.
Ai dama na gaya miki. Shi yasa kin ga ina baki shawara tun lokacin da Allah ya kai mu lokacin aurenki. Kar ki sake ki aure namijin da kika san ba kya so. Don ni yanzu ji nake duk duniya babu macen da ta kai ni farin ciki da dace da miji.
Gaskiya ne anti, ai daga na gaba ake gane zurfin ruwa.
Wannan shine dalilin da yasa duk lokacin da na yi salloli na biyar nake roƙon Allah Allah ya ba wa ƙanwata miji na gari.
Na yarda na aminta har na yi zaunawa. Zan yi biyayya a gunsa ba zan saɓa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Sani?
Na'am.
Lafiya?
Dama na zo wajenka ne akan in gaishe ka kuma in baka haƙurin abin da ya faru.
Shikenan, shikenan, an gama, jika abinka.
To na gode.
Eh, ba komai.
Dama to akan maganar komawa Aisha sai na ce
Kai kai. Ka koma ka ɗauki aba. Ka sake ɗaukan abin kenan.
Babana ne ya ce in ban zo na same ka akan maganar ba zai tsine min.
Ha, shi wai baka gama shi yadda duk abin yake ba ne ne?
Saki uku ne tsakanin ka da ita. Ka gaya min dalilin yadda za a yi mai saki uku ka dawo wurina ka ce da ni wai za a shirya.
Eh, a unguwarmu akwai wani malami da ya ce min wai idan aka samu kaji guda uku, kowane ɗaya a saki ɗaya, wai to sakin ya rushe.
Kai, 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 kalli da wanda kake magana. Ka kai mun ɗiban albarka. Ka kai mana lalatan banza. Me kama irin kama ba da so ya zo kusa da ni. Cin mutuncin da kai mun da wannan magana kake faɗi bashi can gefe guda. Naku ne can da tsafi na kauce hanya da wani tsinannen malami, wai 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 malami kan ma ka kira shi malami, tsinannen mutumi ya ce wai za a yanka wani kaji tur na me fifitan banza kake yi. Kai, bari ga maka wata magana. Wallahi ko da jini ne zai zama gumi a jikinka idan ka sa kai in ka kana ƙara yadda da kai, ni nan da ka gani, ni nan ka tsine mu. Ka je ga babanka na ce mai kama da kai bana so ya zo nan. Eh, ko kan dan giya, ko kan dan giya, ko kan dan giya. Amma kun cuci mutane da kasun ba da gemu da saje duk na banza.
Wayo baba ta, wayo baba ta.
Can wurin baba ka sai ita dai.
Wayo baba.
Wallahi sai ita za ta yi da kai. In na ƙara ganin ka zo ƙofar gidana, in ka ƙara ganin ka zo gidan nan, billahi lazi duk abin da muka kai sai na fashe kan nan naka bai sanko. Sanko bai san inda zai zauna ba sai akan dan iska.
Aisha! Aisha! Tafi mana Aisha ta. Wani ya yake kike mun ki kin zama kike na ta kin bana abin da ke da kai da.
Ina kicin ina haɗa maka delicious.
Eh, amma da kan yi wannan abincin gaskiya bari ki zauna ki kallon ki da wannan abincin ya fi mun.
Kullum fa sai kai ta kallon ya kai ta kallon. To yanzu ne ka yi haƙuri, ka gani kare girki na ya ƙone yanzu yanzu ne sai in yi.
Eh, to haka ne kuma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kabir.
Na
Ba wani zance ina kwana. Ashe ba ka da hankali? Ashe dabba ne kai, ba ka da tunani, ba ka da lissafi?
Ka zama to madubin
Hello? Dala, ku dan yi haƙuri, ina ɗan wani uzuri da Allah. Yau zan kira. Hajiya, lafiya?
To sai ka gaggauta sakin matarka yanzu yanzu nan saboda an tabbatar min tana ɗauke da cutar kanjamau, na tabbata na shaida.
Amma Hajiya, ina son
Kabir, kai abin da ka ce ba a jayayya da wani duniya.
Ina son Aisha.
Ba komi. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na yarda na aminta har na yi zaunawa. Zan yi biyayya a gunsa, ba zan saba ba. Duk wani sirri gare shi ba zan tona ba.
Na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda na amince, na yarda, na yarda, na yarda.